Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi haruffan Larabci a sauƙaƙe. Darasi na 22. Idan kuna tare da mu ba ku manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya ne akan harafin kha. Yau kuma za mu shiga sabon harafi, wato shine harafin dal. Dal. Harafin dal harafi ne wanda yake na da matsala kaman yanda harafin alif yake da shi. Ma'ana a duk inda kaga harafin dal, to za ka iya haɗa shi ne kaɗai da harafin da ya zo kafin shi. Amma idan harafi ya zo a bayan shi, ba za ka iya haɗa shi da shi ba, kamar yadda za ku gani a haka. Ga yanda harafin dal yake zuwa a farko, ga yanda yake zuwa a tsakiya, ga kuma yanda yake zuwa a ƙarshe. Ga misali, dakhala, dakhala. Kaga ga dalun shine zuwa a farko, dal shine a farko, sannan kha, sannan lam. Kaga ba a haɗa kha da dal ba, saboda ba za su haɗu ba, amma an haɗa kha da lam saboda su za su haɗu. Madaha, madaha. Kaga ga harafin dal nan ya zo a tsakiya. Da ya zo a tsakiya sai aka haɗa shi da harafin da ya zo kamin shi, ma'ana harafin da ya riga shi zuwa, wato mim kenan. Aka haɗa shi da mim. Amma kuma da yake ha ta zo a bayanta, to sai ba a haɗa dal da ha ba, don ba za su haɗu ba. Kana haɗawa ya zama wani abu kuma. Hadid, hadid. To kaga ga dalun nan, ga dal nan a ƙarshe, ga harafin dal nan a ƙarshe, don ba zai yi dama ya haɗu da wani harafi ba, tunda dama shi ne a ƙarshe. To haka wannan harafin yake. Sai harafi na gaba, harafin zal. Zal. Shi ma harafin zal gidansu ɗaya da harafin dal, duka tafiyarsu ɗaya. Shi ma idan ya zo sai dai ka haɗa shi da harafin da ya riga shi zuwa, amma idan aka samu wani harafi a bayan shi ba za ka haɗa shi da shi ba. Kamar haka, zal yana zuwa farkon kalma kamar haka, zal ya zo a tsakiyar kalma kamar haka, zal ya zo a ƙarshen kalma kamar haka. Ga misalansu. Zailun, zailun. Kaga ga zal nan ya zo a farko, sannan ya, sannan lam. Kaga ba a haɗa zal da ya ba, don ba za su haɗu ba, amma an haɗa ya da lam saboda za su haɗu. To wannan shine ake magana. Nazara, nazara. Kaga ga zal nan a tsakiya, ga zal nan ya zo a tsakiya. Sai aka haɗa nun da zal saboda me? Saboda nun ya riga zal zuwa. Amma ba haɗa zal da ra ba. Me yasa? Saboda zal ba zai haɗu da ra ba, saboda duk abin da ya zo a gaban zal ba za ka haɗa shi da shi ba, ma'ana a bayan shi ba za ka haɗa shi da shi ba. Akhadha, akhadha. Kaga yanzu ga zal nan a ƙarshe, ga zal nan a ƙarshe. A ne farko, sannan kha, sannan zal. To kaga da yake kha ta riga zal zuwa, sai aka haɗa ta da shi. Ko da yake dama zal ɗin shine a ƙarshe, kaga baka da wata matsala. Da haka wa'annan harufan haka suke. Idan ka gansu, to ba za ka haɗa su da harafin da ya zo a bayansu ba, sai dai ka haɗa su da harafin da ya zo kafin su, idan ba ɗaya daga cikinsu ba ne. Sai harafi na gaba, harafin ra. Ra, shi ma ra gidansu ɗaya da dal da zal da ra, ma'ana duk hukuncinsu ɗaya ne. Idan har ka gansu, to ba za ka haɗa su da harafin da ya zo a bayansu ba, sai dai ka haɗa su da harafin da ya zo kafin su. Da haka ga yanda ra take zuwa a farko, ga yanda ra take zuwa a tsakiya, ga yanda ra take zuwa a ƙarshe.
Ga misalansu. Rishun, rishun. Kaga ga ra ta zo a farko, sannan ya, sannan shi. Don haka sai ba a haɗa ra da ya ba, amma an haɗa ya da shi saboda ba za su haɗu ba. Tunda kaga ra ita ce farko, sannan ya, don haka ba za ta haɗu da kowane harafi ba, sai dai a rubuta ta kaɗai. Kursiyun, kursiyun. Kun ga ga ra nan a tsakiyar kalma, ra ta zuwa tsakiya, kaf farko, sannan ra, sannan sin, sannan ya. Don haka za mu iya haɗa kaf da ra domin kaf ta riga ra zuwa, amma ba zai yi mu haɗa sin da ra ba domin sin ta zo bayan ra, don haka ba za su haɗu ba. Suna haɗuwa, kana haɗa su to ta koma wani abu ba ra ba. Sifrun, sifrun. To kun ga ga ra ta zuwa ƙarshe, sad farkon kalma, fa tsakiya, sannan ra ta zuwa ƙarshe. To tun da ra ta zuwa ƙarshe dama babu wani abu da zai zo a ainihin wato bayanta. Sai harafi na gaba, harafin zai. Harafin zai shi ma wanda duk tafiya su ɗaya, da dal da zal da ra da zai, haka suke. Idan ka gansu ba za ka haɗa su da harafin da ya zo bayan su ba, sai dai haɗa harafin da ya zo kafin su in ba ɗaya daga cikin su ba ne. Ga yanda za yake zuwa a farko, ga yanda za yake zuwa a tsakiyar kalma, ga yanda harafin za yake zuwa a ƙarshen kalma. Ga misali, zahratun, zahratun. Kun ga za ya zo a farko, sannan ha, sannan ra, sannan ta. Dan haka ba zai yiwu ka haɗa za da ha ba, tunda za ya zo a farko kuma ha ya zo bayan za, ba zai yiwu ka haɗa su ba. Mazaha, ma za ha. Kaga ga zai nan ya zo a farko, a tsakiya, zai ya zo a tsakiya. Mun haɗa mim da zai saboda mim ta riga zai zuwa, mun haɗa su. Amma sai muka kasa haɗa zai da ha don ba za su haɗu ba. Zain da ha ba za su haɗu ba, shi yasa ba mu haɗa su ba, saboda zai ta zuwa tsakiya. Urzun, urzun. Kun ga zayin nan ta zuwa ƙarshe, dama ita ce ta zuwa ƙarshe, to kun ga ba mu da wata matsala. A farko, ra tsakiya, sannan zayin ta zo a ainihin ƙarshe. Tun dama ta zo a ƙarshe, to babu wani harafi da ke gabanta. Wannan kenan. Don haka a kula da wa'annan haruffan, haruffa ne masu matsala. Don haka haruffan da suke da irin wannan matsalolin mun yi guda biyar kenan. Akwai alif, sannan akwai dal, sannan akwai ra, zal, sannan akwai ra, sannan akwai zai. Mun yi guda biyar kenan. Don haka sai a kula da su da kyau. Allah ya ba mu dacewa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun darasin da suka shafi ainihin huruf, karatu da kuma ainihin rubutawa. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun shiga zuwa na WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.